Wannan asibitota da tituna, ina an kai tituna? Gusau an kai aikin tituna, to allocation ɗin Gusau local government ɗaya ba a sa na state ba. In an kai taliyo abin da an kai da bacin, sai an yi ma Gusau local government ciko. Aikin nawa ne an kai mata? Sauran local government to su mi a faɗa mana masu ba ma magana ciko ba, sai kuɗin su na nan kenan tare. Dukan su 'yan majalisar nan da sun kai magana, ka je yankunan su, shin zaune ake lahiya yankunan da sun ka fito? Ka je yankunan su, shin babu ma'aikata waɗanda an ka kora, waɗanda an nan ko jiya na ga sun ta bakin gwamnan house suna ta dargaya da za su yi suka gwamna su yi ɗauki ba da jami'an tsaro, wanda ke wannan aikin da wannan mutane suka yi ba su ya kamata su yi, wakilansu da sun ka zaɓo su wakilce su ya kamata su yi tsaye su tabbata a yi musu adalci. Yanzu da waɗannan ma'aikatan da an ka kora daga aiki suna wuya na wuya na suka magana cewa sun goyi bayan abin da gwamna kai. Yanzu ka dubi su dukansu local government ɗin da sun ka hito. Ƙarshen wata an karɓo allocation na federation account. Local government ɗinka ta samu 1 billion. An kira ciyaman ɗinka na local government an ce ya sa hannu, an ba shi 30 million. Akwai 970 million. Ko dai mun faɗi cewa 122 April an hidda kuɗi 800 million way for house special assignment, which is special assignment. Mun ka ce ya kamata wannan corruption ne, ya kamata ya wanda kuɗin nan a gyara ruwan Gusau. Sai su tashi ce ƙarya muke, muna da bota, muna da komi. Sai su tashi ce ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Haka ya kamata su yi. Su sun yi nasu bincike fiye da namu, ba gaskiya ba ne, haka ya kamata su zo su yi. Na biyu, mun yi magana ta ɗalibai 'yan Cyprus wayanda 'yan asalin Zamfara ne, 'yan Zamfara ne, 900 million wa an matsalar nan fa a biya su yi da ƙara semester tsun su dawo, suna can suna tangaririya a ƙasar mutane, suna can sai sun yi bara, sai sun je sun yi aikin ƙarfi su ci abinci, har da 'yan mata akwai ciki. Sai su tashi ce a ƙarya muke yi, ba gaskiya ba ne, mai girma gona ya biya kuɗin nan, a'a sheri ne muke masu. Haka ya kamata su yi. Ko kuma issue ɗin nan na harkar tsaron nan, sai su tashi su karyata, a an samu zaman lahiya ko ina lahiya lau ake zaune. Haka ya kamata su yi. In har kariya ce ta abin da mun ka faɗi rannan in ba gaskiya ba ne ba.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Musamman. A yau shirin namu na musamman zai koma ne a ɓangaren siyasa, inda a yau za mu zanta ne dangane da wani mataki da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta ɗauka na amincewa da kuma jefa ƙuri'a da yarda da dukkanin ayyukan da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yake aiwatarwa a jihar Zamfara da cewa sun gamsu. Honorable Aliyu Ango Kagara da Majalisar Dokokin Jihar, wanda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa kan irin wannan matsaya da kuma yadda yake kallon wannan matsaya da 'yan majalisar suka ɗauka.
To, kamar dai zai ka gani ni ma haka da gani. Wato irin abun nan ne da Hausawa suke cewa wanda bai ga uwa te ba na baɗar kaka te. Mutumin da aka zaɓo aka ce ya zo ya wakilci jama'a a zauren majalisa domin ya yi checkmating executive, ya tabbatar da abu da suka yi sun yi daidai, inda ba su yi daidai ba ya ce ba su yi daidai ba don su gyara. Yau an waye gari ya koma maba, don wanga abin da sun kai yau da su da maba wanda aka ba ₦10 ko ₦1000 ya yi ma kirari, kila ma yan kakanka mashayin giya ne, ya ce ai kakanka shi ya riƙa takobi ya shiga gaba dan Fodiyo ya bi shi wurin yaƙi gaba da ɗaya don ya samu wani abu. To shine sun kai, ba su da bambanci da abin da sun kai da abin da ma ba kai, ya wada abin da ba gaskiya ba ya ce shi da gaskiya. Kuma wa'annan 'yan majalisa yau ta nuna cewa abu biyu ne: ko dai ma ba su san dalilin da yasa suke wurin nan ba, ko kuma ma ba su san menene aikin da ya kamata su yi ba na majalisa. Don haka ina kira ga mai girma gwamna ya tura su wurin training, ba su ma san abin da suka yi ba. Yanzu abin da ke faruwa jihar Zamfara, dukan su 'yan majalisar nan da sun kai magana, ka je yankunan su, shin zaune ake lahiya yankunan da sun ka fito? Ka je yankunan su, shin babu ma'aikata waɗanda an ka kora, waɗanda an nan ko jiya na ga sun ta bakin gwamnan house suna ta dargaya da za su yi suka gwamna su yi ɗauki ba da jami'an tsaro, wanda ke wannan aikin da wannan mutane suka yi ba su ya kamata su yi, wakilansu da sun ka zaɓo su wakilce su ya kamata su yi tsaye su tabbata a yi musu adalci. Yanzu da waɗannan ma'aikatan da an ka kora daga aiki suna Wuya na wuya na suka magana cewa sun goyi bayan abin da gwamna kai. Yanzu ka dubi su dukkan su local government ɗin da sun ka hito. Ƙarshen wata an karɓo allocation na federation account. Local government ɗinka ta samu 1 billion. An kira ciyaman ɗinka na local government an ce ya sa hannu, an ba shi 30 million. Akwai 970 million.
Wannan zargi ne kake honorable ko?
Ina Ba zargi ba ne, abin gada aka publish ma ga papers month by month. Kowace local government da kowace jiha abin da ta samu. Yanzu ka duba ka gani, in ka ƙirga wata 20, 970 million da aka cirewa ana ajiyewa, nawa suka kama? Ina aikin da aka yi? Dukkan su da suka yi magana su faɗi abin da an kai local government ɗinsu da kuɗin local government ɗinsu. So kama su yi wannan su yi bambaɗanci domin a ba su kuɗi su ci ko su ta yi su yi riga su sa, suna tunanin za su yi arziki. Su fara yin aikin da constitution ya zaɓo su, su fara aikin da constitution ya yi empowering ɗinsu. Constitution ya yi empowering ɗin ɗan majalisa ya yi aiki domin ya gano badakalar da ake cikin gwamnati kuma a gyara domin a gyara ƙasa. Yi wannan ba, amma sun zo suna bambaɗanci don a ba su kuɗi. Wannan abun ban takaici ne, abun haushi. Ya lalace, ya zama ya kuma yana.
To wataƙila ba irin abin nan da ake cewa in daɗi ya yawa aka ce in za ka ga mutum har abin nan yake yi. Kana ganin wannan abun ba suna ganin kamar ayyukan da ya kamata su ce shi gwamna ya yi shi na suka ga ana ci gaba da yi, shi yasa suka saboda jin daɗi suka yi wannan, wato suka aminta suka jefa wannan ƙuri'a a yau.
To wani jin daɗi, maganar da nika yi maka yanzu kan ma ka yi maganar allocation na state government da take karɓowa monthly, kama tsaya ga na local government da ake karɓowa. Ko wani ɗan majalisa ya faɗi shi me ake yi da kuɗin shi, in an ba ciyaman ɗi ne 20 million ko 30 million ya sa hannu, me ake yi da kuɗin? Akwai abin da suka iya gwadi a local government ɗinsu abin da an kai da kuɗin nan?
Ila shi ne ake gyara asibitoci, ake wato gyara makarantun ne da kuma yin tituna.
In akwai su faɗi. Wannan asibitota da tituna, ina an kai tituna? Gusau an kai aikin tituna, to allocation ɗin Gusau local government ɗaya ba a sa na state ba. In an kai taliyo abin da an kai da bacin sai an yi ma Gusau local government ciko. Aikin nawa ne an kai mata? Sauran local government to su mi a faɗa mana masu ba ma magana ciko ba, sai kuɗin su na nan kenan tare. So wannan yan majalisa, wannan dai ya nuna gaba ɗaya su mutanen ba su wakilci. Kuma wannan abin da kaga suna yi, wallahi ni sanin da nuwa gwamna, wallahi ba shi ya sa su ba. Wallahi bambadanci ne irin ka haɗu da ma ba sai ka sa shi ba, ya ma kira shi don mi, don ya samu abin da zai ci.
Honorable, kana ganin ba don akwai 'yar tsami tsakanin ku kuke kallon irin waɗannan abubuwa da suke yi kamar ba daidai ba?
Ai babu maganar tsami. Ai majalisa ba mu na fara ta ba, kuma ba za mu zama na ƙarshe ba. Sannan ba jihar Zamfara ɗaya adda majalisa ba. Haka ake yi. Haka aka aikin majalisa. Ku yau kun ka saba ganin 'yan majalisa, ku 'yan jarida. Yanzu mutanen ka na can suna yawo street street, an dakatar da su, babu albashi, babu abun nan, an ce an cire su. Yau a ce wai ka zo kana magana wannan ga aikin da ya kamata ka yi a matsayinka na zaɓaɓɓe wanda in constitution ya baka power da privileges da za ka yi, ba ka yi ba, wai ka zo kana bambaɗanci. Shine aikin majalisa, shi an ka zaɓo su yi.
To kana ganin kila ba tunda mutane suka zaɓe su suka zo wurin suna wakiltar su, kana ganin ba sai da sun kai shawara da mutanen su sannan suka zo suka yi wannan abin da suka yi ba yau?
To su koma wuraren su yi shawara da mutanen su, su ta yi wuraren su su yi shawara da mutanen su, su gwadi menene an kai wanda ya sa sun ka zo sun kai abin da sun kai. Wannan fa magana ce ake ta wakilci fa. Su wa'annan yara ganin suka yi fa kamar wasu sun take sun yi arziki, saboda su fa gaba ɗai in ka duba power da constitution ya ba su da privilege da aka ba dan majalisa na ya checkmate executive. Yau ba su iya komi, ba su iya inviting din ko kwamishina guda su yi questioning din shi akan abin da ya yi ba daidai ba. Sai dai kawai su inda power su take, bari su dakatar da wancan dan majalisa dan uwansu, su dakatar da wancan don mi abin da ya kamata a ba wancan dan majalisa da albashi ne da allowance ne, sai su ƙara haɗewa. Su ganin su arziki sun take gaba ɗaya ba za su yi talauci, wanda yake ni har dariya suka bani. Wallahi tallahi dariya ma suke bani.
Kana ganin wannan bai da alaka da zaman da kuka yi a shekaran jiya kuka nuna cewa shi to wannan gwamnati a cike take da cin hanci da rashawa da kuma wato rashin aza al'amura ba daidai ba? Wataƙila wannan yasa su kuma suka yi zama a nasu ɓangaren suka nuna cewa a abubuwan da ake daidai ake tafiya.
To ai abin da ya kamata su yi idan suna ganin mu abin da mun ka faɗi ba daidai yake ba, Ai abin da muka faɗi ba daidai ba is number. Na farko dai mun faɗi cewa 122 April an hidda kuɗi 800 million way for house special assignment, which is special assignment. Mun ka ce ya kamata wannan corruption ne, ya kamata ya wanda kuɗin nan a gyara ruwan Gusau. Sai su tashi ce ƙarya muke, muna da bota, muna da komi. Sai su tashi ce ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Haka ya kamata su yi. Su sun yi nasu bincike fiye da namu, ba gaskiya ba ne, haka ya kamata su zo su yi. Na biyu, mun yi magana ta ɗalibai 'yan Cyprus wayanda 'yan asalin Zamfara ne, 'yan Zamfara ne, 900 million wa an matsalar nan fa a biya su yi da ƙara semester sun su dawo, suna can suna tangarariya a ƙasar mutane, suna can sai sun yi bara, sai sun je sun yi aikin ƙarfi su ci abinci, har da 'yan mata akwai ciki. Sai su tashi ce a ƙarya muke yi, ba gaskiya ba ne, mai girma gona ya biya kuɗin nan, a'a sheri ne muke masu. Haka ya kamata su yi. Ko kuma issue ɗin nan na harkar tsaron nan, sai su tashi su karyata, a an samu zaman lahiya ko ina lahiya lau ake zaune. Haka ya kamata su yi. In har kariya ce ta abin da mun ka faɗi rannan, in ba gaskiya ba ne ba. Wannan abun kunya ne suke yi, wannan suna kaskanta harkar wakilci ce a Najeriya. Ba su san abin da suke ba, kuma ba they are not ready su koya. Kuma ya kamata, ni dai ina kira, particularly ina kira ga mai girma gwamna, a tura su su san menene ya samu an kaza ya kamata su yi a matsayinsu na 'yan majalisa. Amma tsakani da Allah, wannan abun takaici ne, abun ban haushi ne abin da suke yi. Sun koma bambaɗawa, sun koma abin nan na a ba su abin nan su ci abinci. Yaushe za wakilci zai zama haka? Su waɗanda suka turo ku ba su son kuɗi ne? Su waɗanda suka turo ku ba san dalilin da yasa suka turo ku ba? Sun turo ku ne don kokarce su. Voice ɗin ku ake ji yanzu, ko ma'aikatan nan da aka kora, voice ɗin ɗan majalisa ya yi voice ɗin da za su zuwa su taru gwamna house suna ciya sai gwamna ya saurare su.
To daga ƙarshe, wane kira gare ka?
Ni kira na ga mutanen Zamfara suke yake. Mutanen Zamfara da dukkan 24 constituencies nan da muke da su a Zamfara, su kula da kowane ɗan majalisa abin da yake yi, su gane shi su yaka wakilta ko kai ne yake wakilta. Ni kira na kenan ga mutanen Zamfara, su kula yan majalisar nan da aka zaɓo 24 constituencies na representing Zamfara, kowane su sa ido su gane shin wai kai ne yaka wakilta ko su yaka wakilta. In su yaka wakilta su gane, in shi kai ne yaka wakilta su gane, domin in lokaci yayi su san me za su yi.
To mai saurare, ƙarshen shirin kenan na musamman a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman ga Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara da muka zanta tare da shi. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shirin ya zo muku tangarau. Ma'assalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.